يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
من الشيطان الرجيم. سورة يونس عليه السلام مكية وهي 109 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، نفصل الآيات لقوم يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau Juma'a 11 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 daga hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga watan April na shekara ta 2021 miladiya. A ci gaba da tafsirin da muke gabatarwa, darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya mun yi bankwana da Suratu Tauba. Kamar yadda aka sani, Suratu Tauba sura ce wacce ta haɗo abubuwa da yawa. Kamar yadda nake gaya mana, sura ce wacce take da wani irin matsayi a cikin Alkur'ani.
Wanda har ma ana cewa kasancewarta sura wacce take da yawan sunaye, ana maganan cewa Fatiha ce kadai ta fita yawan sunaye, amma ita kanta Suratul Tauba tana da sunaye da yawa, dan daga cikin sunayenta ma har da Suratul Azab. A riwayan da Ibnu Jarir yake yi da isnadinsa zuwa ga Huzaifatu ibn al-Yaman, yana cewa ni ina mamaki da nake jin wai kuna ce mata wai Suratul Tauba. Yaushe Suratul Tauba aka sa mata Suratul Tauba? Suratul Azab dai a ciki, saboda ko da wani lokaci an yi magana na azaba ne a kanta. Saboda haka daga cikin sunayenta ana ce mata Suratul Azab ɗin kanta, ana ce mata Alfadiha, ana ce mata Almuqashqisha, ana ce mata Almubafira, ana ce mata Almuthira, ana ce mata Albahus, ana ce mata Almudamdima, ana ce mata Almubafira, ana ce mata Almukhziya, ana ce mata Almusharrida, sannan ana ce mata Tauba, Suratul Tauba, kuma ana ce mata Bara'a. Ina jin za su kai wajen 14 in an nutsu a hankali an bi su. So kaga a taƙaice sunayenta yana nuni akan abubuwan da suka zo a wajenta, kuma ko menene aka faɗa din a cikinta. Ana ce mata Almunaqqira, ana ce mata Almunakkila. Ka to mun samu 14 ma kenan, dama da 12 muka yi. Kaga in ka auna zaka ga kowane daga cikin su sunan ya dace da ita. In an ce mata Suratul Azab, shi Hudhayfah ibn Yaman ya ce ni labarin azaba na ga ana ta yi a cikinta. In an ce mata Suratul Tauba, an sa mata haka ne saboda laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. To ta cancanci a sa mata tauba. Saboda haka aka ce sura ce ta tuba. Sannan ita ce alfadiha, mafallashiya, almubafira, mai birkitowa, almuƙashƙisha, mai kwakwale-kwakwale, almunakira, mai tone-tone, ka gani, almuthira, mai bincike-bincike, mai watsowa abubuwa ta fito da su, almudamdima, mai halakarwa. Ka gani, ita ce almukhziya, almukhziya mai kunyatarwa, almusharrida mai korewa. Duk wannan baki ɗaya cikin sunaye irin sunayen Suratul Tauba ne. So kuma Allah Ubangiji ya fara ta da bayani akan abin da ya shafi yin baran-baran tsakaninsa da waɗanda suke mushrikai. Saboda haka heading ɗinta shine bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikina. Shine farkon abin da aka fara, kuma ko bismillah ba yi ba, shikenan. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi inna Allaha bi kulli shay'in alim, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Haka aka fara ta. Saboda haka ya fara da yin baran-baran daga mushrikai. Daga nan ya sake cewa ya ba da dama a tafi a cikin watanni masu alfarma, shine inda yake cewa fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin. Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan hanyarsa, wasu sun ce yana kan hanyarsa ta Tabuka, wasu sun ce yana kan hanyar dawowa, a shekara ta 9 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shekarar manzon Allah ya aike da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya je ya faɗe ta a mausim. Amma a ƙarshe daga baya aka tura Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya tafi ya bi yana karanta farko farkonta wajen wa adhanun minallahi wa rasulihi ila an-nas yawmal hajjil akbari anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Nan ma Allah ya sa aka sake yin shela akan wannan. To wannan aya, wannan sura da wannan abun ta fara. Sannan ta je wajen maganar alkawarin da yake tsakaninku da waɗanda ba musulmai ba. Ta nuna cewa masu warware alkawari ne, don haka in sun warware alkawari ga yadda za ku yi musu. Wa inna kasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Allah ya gaya mana cewa a yaƙe su, ya sake cewa lalle a yaƙe su, a wannan yaƙin ne Allah zai kunyatar da su.
Inda yake cewa qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha. Wannan ma Allah ya nuna cewa haka za a yi. Sannan ya nuna ba yanda za su riƙe muku alkawari. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Saboda haka duk yanda za su yi, ba yanda za su yi muku a yeah, okay, to ba yanda za su yi muku wata magana wacce wannan maganar a duk abin da za su yi da ku to za su zama ba za su cika alkawari ba ne. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Sannan Allah Ubangiji yayi magana akan rayata masallatai. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ya faɗi cewa ko da kun gansu sun yi wani abu na rayata masallaci, to ba zai zama daidai da waɗanda su ne masu rayata masallacin Allah ba. Domin masu rayata masallacin Allah wanda ya imani da Allah ne da ranar lahira, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Sannan manzon Allah, Allah Ubangiji ya ci gaba da gaya masa, a ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Yanzu za ku sanya wanda za su riƙa kawai kula da masallaci da imara na masjidil haram kamar wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya yaƙi a tafarkin Allah, ba za ma su yi daidai a wajen Allah ba. Sannan Allah Ubangiji ya nuna mana cewa kar a riƙi iyaye da 'yan uwa su zama masoya in dai har sun zaɓi kafirci akan imani. Duk suratu Tauba ta mana magana, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. In dai har sun zaɓi kafirci akan imani, to ba za a riƙe su su zama masoya ba. Sannan aya ta zo ta gaya mana cewa san Allah da san manzan Allah shine ake gabatarwa akan komai, wanda nan ma mun yi dogon bayani akan haka, inda Allah yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. A wannan aya Allah ya yi mana magana akan cewa da iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da dangi da dukiya da gidaje da kasuwanci, dukkaninsu ana fifitar da san Allah ne da san manzan Allah a kansu. Wanda a nan wajen mun yi munakasha akan cewa san da ake buƙata, san da Allah yake magana a nan wajen, so ne irin na shiga zuciya, kamar irin san da kake wa babanka ko ɗanka, kamar irin san da kake wa a danginka. Aka ce dan ma Allah Ubangiji ya yi intiƙali daga cewa waɗannan dukkaninsu mutane ne, za a iya cewa za su iya yin tasiri, sai Allah ya ciru zuwa ga abubuwan da ba masu rai ba. Shine wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. Har muke cewa idan har an ce ana ganin cewa soyayyan nan da ake magana akai ana nufin soyayya ce da ma'anar biyayya, na ce to wannan ayar za ta iya kunyatar da mutum, domin an ce biyayya, in an faɗi iyaye da 'ya'ya da dangi da mata, aka ce duk waɗannan da 'yan uwa, aka ce duk waɗannan soyayyar ana nufin biyayya ne a gare su. To sai aya ta ce ai kuma da dukiyar da kuka tsururta kuka tara, da kasuwancin da kuke jin tsoron faɗuwa, da gidajen da kuka gina. To kaga nan wajen su ma waɗannan ɗin soyayyar da ake nufi ana nufin biyayya ne. Biyayya za ka yi wa gida, biyayya za ka yi wa kasuwanci, biyayya za ka yi wa dukiya. Saboda haka shiga rai ɗin sai Allah da manzon Allah su ake so ya zama kafi son su fiye da komai, fiye da kowa. Haka ake so ya zama ya shiga ranka. Bayan wannan aya ta gaya mana haka, Allah Ubangiji ya ci gaba da gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana tuna masa fa irin nasarar da Allah ya bashi. Shine inda yake cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. Wannan ayoyi Allah ya gaya masa ya taimaki Annabi Muhammadu a gurare da yawa da kuma ranar Hunaini, lokacin da yawan ku ya burge ku, amma sai gashi yawan bai muku maganin komai ba, sai gashi ƙasa ta ƙuntata a gare ku duk da ku faɗinta, sai gashi an ba da baya, kun juya kuna ba da baya. Allah ya nuna wannan abun ya tuna wa muminai ne don su san cewa ya yi abubuwa da yawa na taimaka musu, don ya taimake su a Hunain, ya taimake su a Badar, wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Wannan duk dan su gane cewa fa Allah yana da ikon da zai taimake su akan haka. Sannan aya ta ci gaba da cewa fa yanzu mushrikai najasa ne. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Mushrikan nan najasa ne, kar su ƙara bari, kar a ƙara bari su kusanci Masjidul Haram bayan wannan shekarar tasu. Malamai suna cewa bayan an saukar da wannan aya, sai waɗansu daga cikin musulmai suka riƙa cewa to yanzu ya za mu kenan, tunda in an ce an yi haka kenan ana nufin babu ruwa, ba za mu ƙara samun kasuwanci ba, saboda waɗannan baƙin su suke zuwa mana da abubuwa na kasuwanci da ci gaba da ake samu a kai. To kaga ko yunwa da matsalar rashin abinci za ta same mu. Shine sai Allah ya ce wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha. Idan kun ji tsoron talauci, Allah ya kusanta ya wadatar da ku daga baiwarsa in ya ga dama. Ai da waɗancan ma suke kawowa, shi ya ga dama ya tafiyar da yunwar. A in bai ga dama ba sai ya bayar da kana cin abincin ba amma kana jin yunwar. Ina ce ina ga Uqbatu bin Abi Mu'ayt ne wanda aka ce daga ƙarshen rayuwarsa bayan Allah ya saukar da inna kafainakal mustahzi'in, an ce wai ruwa ya ta sha. Ai ɗaya daga cikin waɗannan kafiran da Albusi yake cewa waƙa fahul mustahzi'in ɗin nan, ruwa ya ta sha, yana ta shan kishiru, yana sai ta jin kishirwa, a ta bashi ruwa, a ta bashi ruwa, a haka a haka har ƙarshen rayuwar ta kai. To saboda haka Allah shi ne ya yi abinci, amma shi ya sa ƙosarwa a cikin abincin, kuma shi ya nufi wane ya ji daɗin abincin, kuma shi ya nufi wane ya ci abincin ya ƙoshi. In ya ga dama sai ya kawo ga abincin amma ya cire ƙosarwa daga jikin abincin, koko ga abincin ya cire jin daɗi daga jikin abincin, koko ga abincin ga jin daɗin ga ƙosarwa, amma in wane ya ci ba zai ƙoshi ba, wane kuma in ya ci sai ya ƙoshi. Wannan duk nufin Allah ne. Saboda haka wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha inna Allaha alimun Hakim. Allah Ubangiji a nan ya ƙara magana akan maganar yaƙar nan a yaƙe su, kamar yadda na gaya mana a ƙarshen ayar jiya a ƙarshen surar na ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari. To Allah ya ta maimaita wannan abun a cikin surar nan, inda yake cewa qatiluhum yu'adhibhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Kuma yayi magana qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. A wannan ayar Allah ya yi magana akan abun da yake na hukuncin jizya kansa. Saboda haka yadda za a yi a karɓe ta, shi ma mun tattauna suwaye za a karɓi jizya a wajensu, suwaye suka cancanci su karɓi jizya, me ake bayarwa a matsayin jizya, me aka karɓa a matsayin jizya a wajen fasarar ayar a cikin surar. Duk mun tattauna wannan maganar a darasinmu. Sannan kuma Allah Ubangiji ya yi magana akan cewa masu jingina ɗa ga Allah, Allah Ubangiji ba shi da ɗa. Shine inda ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullahu anna yufakun. Nan ma Allah ya kore ɗa, masu cewa Uzairu ɗan Allah ne Yahudawa ne, masu cewa nasara masu cewa Masihu ɗan Allah ne waɗannan nasara ne. Allah ya ce wannan zancen su ne kawai da bakunansu, amma Allah ba shi da ɗa, kuma Allah ya yi tsinuwa a gare su saboda yadda suke kirar ƙarya ga Allah maɗaukin sarki. Sannan Allah Ubangiji ya ce sun riƙi mutanen da suka zama masu ibada a cikinsu da kuma masu ilimi a cikinsu sun zama su ne iyayen giji ba Ubangiji ba, ba Allah ba. Haka Almasihu ibn Maryam shine inda Allah yake cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illahu. Allah Ubangiji ya yi umarni ne kawai, ba a umarce su ba sai su bauta wa Allah shi kadai, Ubangiji guda ɗaya wanda ba wani Ubangiji in ba shi ba. Allah ya yi maganar cewa da baki ba za a iya busar da hasken Allah ba, inda yake cewa yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya ki sai ya cika wannan hasken nasa ko da kafirai ba su so ba. Sannan Allah ya kawo mana maganar inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batili. Mafi yawa waɗannan mutane masu ibadar Yahudawa da masu ilimin Nasara suna cin dukiyar mutane ne ba da haƙƙi ba. Sannan ayar ta ci gaba da yi mana bayani akan masu taskace dukiya ba sa bayarwa a cikin tafarkin Allah. Ya ce kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Inda Allah ya ce za a faɗaɗa jikinsu, yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa zuhuruhum wa hadha ma wa jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Allah zai faɗaɗa jikinsu duk ya jejjera waɗannan abubuwan da suka taskace a dukiyar tasu. Wanda nake gaya mana Sheikh Sa'id in ya tashi kwatance sai ce za a buɗe kafiri daga Potiskum har Galda, a buɗe fatarsa duk a jejjera abubuwan da ya mallaka a ciki. A ce wannan sakamakon abin da kuka yi ne, saboda haka sai ku kwankwaɗi abin da kuka ɗanɗana. Sannan Allah ya kawo mana magana akan abin da ya shafi watanni guda 12 na shekara, wanda daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma, inda yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. A wannan ma mun tattauna a kansa baki ɗaya, inda yake cewa 12 shahran fi kitabillah, da tare da buɗaɗɗen ashara ɗin a ciki. Fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, wanda mun kawo hadisin Abu Bakrata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa inna zamana qad istadaraka hayati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran. Shine sai yake cewa minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyatun wa rajabu mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim. To bayan ya kawo wannan, Allah ya gaya mana akwai wani abu da ake cewa annasiyu ko annasi'u. Shi ma Allah ya ce daɗi ne a cikin kafirci, inna manasi ziyadatun fil kufri. Shi ma kafirci ne ake yi. Shi kuma yadda ake yi shine sai su jinkirta yaƙin da suke so su yi, sai su kinsa a cikin wata mai alfarma, amma kuma sun yi wani abu makamancinsa a cikin wannan wata ɗin akan haka. Shi ma a wajen maganan wannan fasarar wannan ayar mun tattauna akan maganar ma'anar nasiyu ɗin ziyaratun fil kufri. Sannan daga baya aya ta ci gaba da magana akan cewa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya taimaki Annabi Muhammadu in ku kun ki taimakonsa. Shine inda Allah Ubangiji yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Yayi magana akan taimakon annabi. Kafin nan sai da yayi magana akan azabura in annabi yayi magana a fita tare da shi, inda yake cewa in ma ku zabura ba, illa tanfiru yu'adhibkum azaban aliman, zai azabtar da ku azaba mai radadi, wa yastabdil qauman ghayrakum, ya musanya waɗansu ba ku ba, wala tadurruhu shay'a, kuma ba za ku cuce shi da komai ba, wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan ce in ba ku taimake shi ba, ya Allah ya taimake shi. Sannan ya nuna mana kalmar Allah ita ce madaukakiya, kalmar kafirci komin ya aka ga ta yi mamaya ita ce makaskanciya. Sannan Allah ya kawo magana akan idan an ce ku fita dole fa ku fita. Ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah. Kun yadda ne? Wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Saboda haka tunda haka ne yanzu sai Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan, ku fita kuna masu nauyi ko kuna masu marasa nauyi. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, ku yi yaƙi da dukiyoyinku da rayukanku a cikin tafarkin Allah. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shefi alkhairi gare ku in kun san haka. Sannan Allah ya gaya mana da abun da za a je da an tafi kaɗan a same shi ne, kuma in an je za a same shi da yawa ba wahala, da za su fi kowa gaba-gaba. Shine inda Allah yake cewa law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun.
Allah ya ce wannan ƙarya suke, wannan rantsuwar da suke yi din a ciki. Sannan Allah ya kawo wani magana na matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa Allah ya yi rangwame gare ka, me yasa ka nema musu izini, me yasa ka ba su izini? Afallahu ank lima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladhina sadaqu wa ta'lamu al-kazibin. Sannan ya gaya mana babu waɗanda za su yi izgili din, babu wanda za su nemi izinin sai mutanen da suka zama masu ba waɗanda ba su da imani. Amma masu imani ba za su nemi izininka ba. La yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Waɗannan mutanen ba yanda za su ce suna nema da izini a wajenka, domin sun yi imani da Allah. Amma masu neman izini a wajenka, innama yasta'zinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Waɗannan wanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, su ne suke neman izininka a wajen fita. In ba haka ba, manzan Allah zai fita, sai ka zo ka ce mashi, manzan Allah, ni ma zai ya kamata in fita ne ko kan na fita, dan ina da abu kaza, ina da kaza, ya ka gani ko dai ai kaza. Yace ba masu imani ne za su yi haka ba. Sannan Allah Ubangiji ya nuna mana cewa dama shi ma baya son su fita din. Yace walau aradul khuruj la addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qudu ma'al qa'idin. Ya gaya mana, ya ce aka ce su zauna tunda ba sa son fita, Allah ma baya so su fita ne. Sannan Allah ya gaya mana rashin fitar tasu shine yafi alkhairi, dan da sun fita ba abin da za su kara muku sai matsala. Shine law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wa la awda'u khilalakum yabghunakum fitnata wa fikum sama'una lahum. Cikin ku akwai masu jin abin da ake magana akai. Wallahu alimun bizzalimin. Allah shi kuma ya san azzalimai. To bayan haka ya gaya mana labarin waɗanda suke cewa ka mana izini kar ka fitine mu. Wai suna cewa su suna da jarabar mata, garin Rum suna da kyawawan mata, kar su je daga wajen yaƙar kafirai a je a kwaso zunubin zina. Shine Allah Ubangiji nan ma ya fallasa, ya ce wa minhum man yaqulu udhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Yace a wa akwai waɗanda suke cewa wanda yake cewa idhalli, kamun izini, wala taftinni, kar ka jarabe ni, ala fil fitnati saqatu, fitina ko a cikin ta suka afka, wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya nuna cewa da abu mai kyau ya same ka sai su riƙa farin ciki, in tusibka hasanatun tasuhum. Idan abu kuma ya same ka marar kyau sai su riƙa murna suna farin ciki, wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Allah ya ce duk ku rabu da komai, ku kyala komai, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya nufa. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka Allah ya ce to haka yake. Kuma ma ya ce qul hal tarabbasuna bina, ai ba wani abu kuke nema mana ba, dakon da kuke yi ai ɗayan biyu ne, illa ihdal husnayain, ko dai nasara ko kuma shahada. Yace mu kuma wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw bi aidina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Allah ya kusata ko ya azabtar da ku ta hannunmu ko kuma daga wata azabar daga wajensu. Sannan Allah Ubangiji ya yi mana magana akan su bayar da abin da za su bayar. Qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qawman fasiqin. Ko ku bayar kuna so ko ba kwa so, Allah ba zai karɓa ba. Me yasa ba za a karɓa ba? Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la yatuna salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihuna. Duk abin da za su yi ba sa so, in sallar za su yi kasala suke yi. Dan haka shi yasa Allah ya ce baya son dukiyarsu. Ya ce kuma kan dukiyar ta burge ka, inda Allah ya ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wannan ma Allah Ubangiji ya nuna cewa ba ruwanka da su. Wannan aya ta ƙara maimaituwa a gaba inda Allah ya ce wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wannan ma su ma Allah ya yi magana a kansu. To waɗannan bayan Allah ya yi wannan magana a kai, sai kuma ya kawo ya ce a cikinsu akwai kuma mutanen da suke zindanka a cikin sadaka. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idza hum yaskhatun. Kuma Allah ya gaya mana har rantsuwa suke suna cikinku kuma ba sa cikinku. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa minhum wa hum yajmahun. Da za su samu inda za su shiga su ɓuya, da za su shiga su ɓuya din ne, ba ruwansu da kai fa. Suna rantsuwa ne akan suna tare da kai, amma wallahi ba sa tare da kai. Akwai masu zindanka a cikin sadaka.
In an ba su sai su yarda, in ba a ba su ba sai su fushi. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idza hum yaskhatun. Allah ya ce da za su yarda sai Allah ya wadatar da su daga baiwarsa. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Sannan Allah ya kawo mana magana akan zakka da mutanen da za a ba guda takwas ɗin nan, shine inda ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Waɗannan takwas din su za a bawa zakka. Sannan ya sake dawowa kan maganar munafukai, ya ce akwai masu cutar annabi suna cewa shi kunne ne, duk abin da aka yi karab a kunnensa. Wa minhum allazina yuzuna nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Allah ya ce qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladzina amanu minkum wal ladzina yuzuna Rasulallahi lahum azabun alim. Masu cutar annabin nan suna da azaba mai radadi. Sannan Allah ya ce za su yi ta rantsuwa da Allah dan su yarda da ku, dan su samu yardar ku. Ya ce amma Allah da manzan Allah su suka fi cancanta su samu yardar su in dai sun zama masu imani ne. Shine inda yake cewa yalifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu aqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah ya ci gaba da yi mana magana akan waɗansu mutanen da idan an tafi wajen yaƙi za su riƙa tafiya suna maganganu na suka ga manzan Allah da suka akan matsayin da annabi ya ɗauka. In an yi musu magana sai su ce ai muna labari ne, muna kutsawa a cikin zance, muna wasa don mu naɗe nisan tafiya. Shine inda Allah shi ma ya fallasa wannan. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Saboda haka ko mun kyala wasu, wata rana sai mun kama waɗansu daga cikinsu. Sannan Allah ya gaya mana munafukai su ma suna da haɗin gwiwa ya junansu, inda Allah yake ce mana almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'dhin ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Allah ya gaya mana su ma wani ɓangaren su yana tare da wani sashe na junansu, kuma su ma suna yin umarni da mummunan aiki, suna yin hani akan kyakkyawan aiki. Su sun akasa abun da muminai suke magana, ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. A su wannan ya amuruna bil munkari ne wa yanhauna 'anil ma'rufi, saboda kullum abun da suke yi kenan. Sannan Allah ya ce ya musu alkawarin azabar wuta, za su dawwama a ciki, ita kadai ta ishe su, Allah ya tsine musu, kuma lalle akwai azaba tabbatacciya a wajensu. Bai gushe yana maganar ba sai da ya ba mu labarin mutanen da suka zo kafin mu, sai ce kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa auladan fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Sannan ka alam yati naba'u alladhina min qablihim qaumi nuhin wa adin wa Thamud wa qaumi Ibrahima wa ashabi Madyana wal mu'tafikat atatum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Wannan ma Allah ya gaya mana cewa waɗancan mutanen sun fi ku ƙarfi, sun fi ku jin daɗi, sun fi ku dukiya, sun ji daɗi iyakacin rayuwar duniyarsu, sun tafi, haka kuma za ku yi, domin inda akuyar gaba ta sha ruwa, ta baya ma in ta zo nan za ta sha, haka za a muku in kun yi irin nasu. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana, sannan ya kawo mana magana akan muminai dan kar ya zama an yi shiru. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, su kuma masoyan juna ne, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yuti'una Allah wa rasula wa yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasula, suna bin Allah da manzon Allah, ulaika sayarhamuhumullah, Allah zai ji kansu. To sannan Allah Ubangiji ya ci gaba da gaya mana magana akan aljanna din. To sannan ya ƙara dawowa akan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dage akan yaƙar kafirai da munafikai, inda yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Sannan ya ce yahlifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah ba su faɗi magana da suka faɗa ba. A cikin fasarar ayar mun yi magana akan me suka faɗa din kuma suwaye suka faɗa din. Walaqad qalu kalimatal kufri. Muka zo kan maganar mutumin da yayi wa Allah alkawari ya ce in ya bashi dama zai bashi, in ya bashi wani abu na daga dukiya zai yi sadaka, zai zama mutum managarci, amma da aka bashi dukiyar sai ya yi rowa, inda Allah yake cewa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Shi ma suka bijire a wannan lokacin.
To wannan ma mun kawo magana akan wanda mafi yawan masu tafsiri suka tafi akan shine Tha'labatu bin Abi Hatib ko Tha'labatu bin Hatib, wanda bincike ya tabbatar da cewa wannan mutumin dai ba shi ba ne, domin ya je Badar. Wannan baya daga cikin wanda za a saukar da wannan abun, kuma baya cikin munafukai. To saboda haka dai ayar kuma ga ta nan ta sauka, kuma wannan ayar ayoyin nan suka ci gaba da yi mana magana. To daga nan Allah Ubangiji ya yi ta magana akan abin da ya shafi munafukai ɗin nan, har inda aka zo wajen inda Allah yake cewa ko ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, in za ka nema musu gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba, saboda sun kafirce da Allah da manzan Allah. Har inda Allah ya ce kar ma kai sallah a kowa daga cikinsu wanda ya mutu daga yanzu har abada, kar ka tsaya a kabarinsa saboda sun kafirce da Allah da kuma manzan Allah, sun kuma mutu suna kafirai. Yace kuma dukiyarsu kar ta burge ka, saboda haka domin Allah yana buƙatar ya jarabe su ne da wannan dukiyar, kuma ransu ya fita sun alhalin suna kafirai. Haka Allah Ubangiji ya ba mu labari a kansu. Bayan nan wajen Allah ya yi magana akan waɗansu mutane waɗanda idan Allah ya saukar da sura daga cikin a wannan ayar za ka gansu suna kaiwa da komowa, suna tunanin yanzu za a fita ne, mu dai da ma a bar mu mana mu zauna tare, mu zauna a gida. Zarna na kuma alqa'idin radu bi an yakunu ma alkhawalifi, sun yadda su zauna tare da waɗanda suke zauna a gida, waɗanda aka ce a ba su. Har ma suna cewa kar ku fita a cikin zafi. Allah ya ce wuta jahannama ta fi haka zafi. Ya ce waɗannan waɗanda aka bari a gida suna murna suna farin ciki don sun zauna a gida, manzon Allah ya tafi. Farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Suna ta dariya suna murna an tafi yaƙi suna gida. Allah ya ce falyadhaku qalilan wal yabku kathiran jaza'an bima kanu yaksibun. Yace in ka sake dawowa kar ka ƙara fita faɗa da su. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'zanuka lil khuruji fa qul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'i aduwa innakum raditum bil qu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin. Sai ku ci gaba da zama, shikenan. Allah ya ci gaba da gaya mana cewa akwai mutanen da su kuma za su zo suna neman ka ba su ma dama su je ɗin, domin ba su da damar da za su je. Su ma Allah Ubangiji ya gaya mana cewa akwai waɗansu mutane waɗanda Allah ya sauke nauyi a kansu. Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun wala alal maridi haraj. Waɗannan su ma ba sa daga cikin waɗanda za a ce za a iya sa su a ciki. Laisa alal du'afa'i wala alal marda wala alal ladzina la yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Waɗanda kuka suke yi dan saboda sun zo wajen manzon Allah ya ba su abun tafiya Tabuka, bai ba su ba dan babu hali, suka koma suna kuka. Ga wasu kuma suna da abun da za a ba su amma sun tafi. To Allah ya ce to wannan babu wani ma'alal muhsin min sabil, Allah ya yi gafara. Amma tafarkin da ake magana akai, sabil ɗin da ake magana akai, a bisa mutanen nan ne waɗanda suke neman izinin su zauna a gida amma wa hum agniya. Innama sabilu allazina yastazinunaka wa hum agniya radu bi an yakunu ma al khawalif. Su suna da wadatar su amma suke so su zauna a gida. Wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Allah ya yi rufi a zuciyarsu ne ba su sani ba. Sannan Allah ya fallasa mana ya ce ya taziruna ilaikum idza raja'tum ilaihim qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Suna baka hanzari suna cewa a ga muna, ya ce kai kar ku ba da hanzari, kar ku bata bakin ku, ba za mu yi imani da ku ba. Allah ya gaya mana cewa suna yin rantsuwa gare ka dan ka kau da kai daga gare su. Sayalifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim lituridu anhum fa'aridu anhum innahum rijs wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin. Allah ya ce in ma ka yarda da su Allah ba zai yarda da su ba. Sannan ya ce larabawan ƙauyen nan sun fi kowa kafirci da munafurci, kuma su ne mafi cancanta na su kasa gane abin da Allah ya saukar a bisa manzansa, saboda suna ƙauye ba su shigo gari ba. Aka ji ayar kamar ta yi nauyi, ya ce amma cikinsu akwai min al-arabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa min al-arabi man yattakhidhu ma yunfiqu magraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir. Akwai munafukai. Sannan Allah ya ci gaba da magana akan as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari.
Waɗannan Allah ya yarda da su, ya tanadar musu aljanna. Ya ƙara dawowa cikin munafikai, ce a cikin mutanen da suke gefen ku a Madina akwai munafikai, wa man haulakum min al-arabi munafiqun wa min ahli al-madina, yan Madinan ma akwai wajen mutum 300 ne da ɗoriya, maza da mata. Maradu ala nifaqi, sun goge sun kware akan munafurci, kai baka ma san su ba. Nahnu na'lamuhum, mu mun san su, inji Allah. Za mu azabtar da su sau biyu a nan duniya da gobe kiyama. Shi ma mun yi magana akan marrataini din. Sannan za a maido su zuwa ga wata azaba mai raɗaɗi. Sannan Allah ya ce bayan munafikai akwai kuma akharuna atarafu bi dhunubihim, wanda sun yi itirafi da zunubinsu amma sun gwamutsa aiki mai kyau da marar kyau, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, su ma dai asallahu an yatuba alaihim, tunda duk yana cikin suratul tauba ne. Allah ya kusata ya karɓi tubansu. Akwai waɗansu wanda su kuma Allah ya jinkirtar da al'amarinsu, wa akharuna murjauna li amrillahi, su ne suka Abu ibn Malik kenan, imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alaihim. Bayan ya gama wannan sai ya shiga mana magana akan Masjidu Dirar, suwaye suka gina shi, da wane manufa suka gina shi, menene sakamakon gina shin, sannan kuma meye ya zama aka ɗauki, wane mataki aka ɗauka bayan an gina shi. Allah ya gaya mana allazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah ya ce wa annabi kar ya tsaya a ciki, la takun fihi abada, saboda ba a gine shi akan tsoron Allah ba. Ka je masallacin da aka gina akan tsoron Allah ya fi akan wannan. Muka yi magana akan bahasin da aka yi akan wane ne masjid ussisa ala taqwa. Wasu suka ce masallacin Annabi ne, wasu suka ce Masjidu Quba ne. Malamai suka ce a haɗe su baki ɗaya, da masallacin annabin da Masjidu Quba duk su ne. Sannan Allah Ubangiji ya gaya mana akan ya yi ciniki tare da muminai, akan ga yanda aka yi cinikin, inda ya gaya mana inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Sannan yayi mana magana akan suwaye muminan da yake nufi a ayar at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah wa bashshiril mu'minin. Sannan ya gaya mana ce ya kawo mana hukuncin nan na bai kamata ga annabi da masu imani ba su riƙa yin istighfari ga mushrikai ko da makusantansu ne. Shi ma muka yi bahasi akan sanadin saukar ayar da akan wata sauka da kuma mafitar da malamai suka bayar a ciki da matsayar da muka samu a kai a cikin wannan. Sannan Allah Ubangiji ya gaya mana Annabi Ibrahim da istighfarin da ya yi da alkawarin da ya yi din a kansa. Alkawari ne ya yi, amma da abin ya bayyana gare shi cewa baban nasa ba zai mutu da imani ba, sai ya nuna ba ruwansa da shi, tabarra'a minhu, sai ya bara'a daga gare shi, tunda cikin suratu Bara'a ake. Saboda haka Annabi Ibrahim mutum ne mai yawan ibada ga Allah kuma mai jimiri ne. Sannan Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana cewa Allah ya karɓi tuba na annabi da muhajirai da ansara wanda suka bi shi a lokacin da aka yi usra. Mun faɗi wace ce usra ɗin, menene usra ɗin, wane yaƙi ne ake nufi da yaƙin Tabuka, da yawan da mutanen da manzon Allah ya fita a ciki, da yanda aka yi aka fita, da mutanen da suka bi annabi bayan ya riga ya fita, kamar su Abu Haithama da su Abu Zarul Gifari. Bayan zuciyoyi sun kusata su karkace, ya karɓi tubansu. Allah ya ce ya karɓi tuban mutum ukun nan ma, Ka'ab ibn Malik da Hilal ibn Umayya da Muraratu ibn Rabi', waɗanda zuciyarsu ta yi kuntata gare su, ƙasa ta kuntata a gare su. Mun kawo riwayar Ibn Malik, a Ka'ab ibn Malik, musamman riwayar da Muslim yayi a hadisinsa, wanda ya nuna yanda aka yi da yanda ya zo wajen manzon Allah da yanda aka karɓe su. Mun yi istikhraj na darussan da ke cikin wannan hadisin na Ka'ab ibn Malik. Sannan muka zo kan ayar Allah da take cewa ku yi imani da Allah kuma ku kasance cikin mutane masu gaskiya. Mun faɗi suwaye masu gaskiyar da kuma maganar da aka tsaya a kansu a ciki. Sannan Allah ya sake dawowa ya ce bai kamata ga mutane ba, mutanen Madina da mutanen da suke gefen su na Larabawan ƙauye, a ce sun yi jinkiri wajen manzon Allah, ba su ba da kansu ba saboda annabi, dan in annabi ya fita kar kowa ya tsaya. Haka Allah Ubangiji yake so. Ya nuna mana cewa muddin ana tare da annabi, duk yanayin da aka shiga ciki, ko yunwa ko kishirwa ko wahala, Allah yana rubuta lada ne. Duk infakin da aka yi, komin kankantarsa komin yawansa, Allah yana rubuta lada ne. Allah ya ce kai ko ta kwari kuka bi, Allah zai ba ku lada. Kai ko shiga cikin garin makiya kuka yi, in dai wannan shigar zai tada musu hankali, Allah zai ba ku lada a ciki. Wannan ma Allah Ubangiji ya nuna mana akan haka. Amma daga nan kuma sai ce mana to amma bai kamata ga muminai ba su watse baki ɗaya. Duk lokacin da aka ce a tashi a fita, sai a tafi baki ɗaya wajen yaƙi a bar manzon Allah, saboda Allah ya ce in firu khifafan wa thiqalan. Allah ya ce a'a, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, wasu su tsaya mana.
Nan ma mun yi magana akan sanadin saukar ayar da rabe-raben fasararta da aka yi akan cewa ana magana akan jihadi ne da kuma ɗalibta. Wasu suna cewa a ƙarashen ta jihadi ce, kar a tafi a bar annabi. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi a kai wasu ne mutane manzon Allah ya tura su je su koyar da waɗansu, da aka yi magana akan kwadaitarwa akan fita yaƙi sai suka dawo su ma aka ce a'a, da su tsaya mana a haka. Wasu suka ce a'a, an shigo garin Madina ne da waɗansu suka ji wannan maganganun sai suna ganin cewa manzon Allah ya yi addu'a kuma ta kama waɗansu ƙabilu, bari su gudo su shigo Madina. Suka taru a Madina suka takura mutanen Madina. Allah ya ce a'a, su koma dai su ma su riƙa isar da sako a wajen mutanensu. Sannan Allah Ubangiji ya gaya mana cewa masu imani ku yaƙi mutanen da suke kusa da ku daga kafirai, kuma su samu kausasawa a tare da ku, kuma ku sani Allah yana tare da masu tsoron Allah. Sannan ya gaya mana maganar munafukai, idan sura ta sauka har akwai wanda zai riƙa cewa akwai wannan ta ƙara muku imani. Allah ya ce to masu imani dai ta ƙara musu imani, masu kuma nauyi da rauni da rashin lafiya a zuciyarsu ta ƙara musu kunci a cikin kuncinsu, kuma sun mutu suna kafirai. Allah ya ba mu labarin yana jarabar su a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, amma ba sa tuba, ba sa wa'aztuwa. Wanda mun kawo magana akan an ce rashin lafiya ne da talauci, wani kauli an ce wai ƙarya ce wacce suke yi sau biyu a rana, wani kauli an ce yaƙar su. Kuma Allah Ubangiji ya gaya mana waɗansu daga cikin munafukai idan sura ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa za ka gansu wani yana kallon juna, suna kallon junansu, har ma za su riƙa faɗa suna cewa akwai mai ganin ku, in ba mai ganin ku ku tashi mu ruga. Sai su ruga shikenan to su tafi. Allah ya tafiyar da zuciyarsu, ya juyar da zuciyarsu, sarrafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Sannan Allah ya rufe mana da ayar da ta yi magana akan girman matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cewa hakika mun aiko muku daga manzo daga cikinku. Mun yi magana akan min anfusikum ɗin nan, an ce daga cikinku ku Larabawa, daga cikinku ku muminai, daga cikinku ku jinsi na mutuntaka. Kuma duk mun kawo dalilin da yasa aka ce kowane ɗaya daga cikin wannan. Kuma mun faɗi yadda manzan Allah ya zama abin da duk zai wahalar da mutane manzan Allah baya so, abin da duk za su samu na jin kai da tausayawa shi manzan Allah yake so. Sannan a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce idan suka bijire to ka ce Allah kaɗai ya ishe ni, a kansa na dogara, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. To wannan ita ce Suratu Tauba, abin da ta ƙunsa kenan a ciki. Wannan aya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Akwai riwayan da al-Hakimi a Mustadrak dinsa da isnadinsa zuwa ga Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma daga Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, yana cewa wannan surar ita ce ƙarshen abin da ya sauka a Alkur'ani. To amma kar mu manta, Al-Bukhari yana ruwaya da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas a su cikin fasaran nan ta Suratul Baqara, inda Allah Ubangiji yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan ita ce ayar da ta zama aya ta ƙarshe baki ɗaya a ciki. Al-Hafiz Ibn Kathir lokacin da yake fasara, yake sharhin a cikin Fathul Bari, yana magana yana cewa Abu Dawud yana riwaya akan cewa akwai lokacin da aka zo ana rubuta Alkur'ani a ƙarshe, ya ce abin da suke so su ce shine ƙarshen abin da aka sa a cikin Alkur'ani, ba ƙarshen surar da ta ayar da ta sauka ba, abin da aka rubuta a ƙarshen Alkur'ani sanda ake haɗa Alkur'ani. An neme ta an rasa. Jabir bin Abdullahi yana cewa sai ga wani mutum da ake ce masa Abu Khuzaima ko Ibnu Khuzaima ko Khuzaimatu, Khuzaimatu bin Thabit ko Abu Khuzaima, sai ga shi ya zo ya ce wa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, ya amiral mu'minin, ni fa akwai wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani, ayoyi guda biyu wanda na san manzon Allah ya karanta mun su, amma na ga ba a sa su a nan ba. Ya ce wace ce? Su ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sayyidina Uthman ya ce to ni ma na shaida akan wannan abu. Aka kira Zaid ibn Sabit aka ce ku duba ku gani me ya kamata a yi. Zaid ibn Sabit shi kansa ya sha gwagwarmaya akan wannan abu. Ya ce da za a ɗora mun rana a saman hannuna na dama, a ɗora mun wata a saman hannuna na hagu. Akwai wanda ya ce da za a ɗauki duwatsu sama da ƙasa a ɗora mun a saman kaina, ya ce wallahi da bata kai nauyin wannan sani da aka yi rubuta Alkur'ani ba.
Saboda nauyin alƙur'ani, inna sanulqi alayka qawlan thaqila ba. Zance mai nauyi haka Allah Ubangiji ya gaya masa, alƙur'ani kenan. Saboda haka amma haka aka zo aka rubuta. Saboda haka ita ce ƙarshen sura a ƙarshen abin da aka rubuta. Sai manzan a'a sai Sayyidina Uthman ya ce to a duba inda ya dace a sata, sai aka sata a ƙarshen suratu Tauba. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan dai shine darasinmu na suratu Tauba, kuma in Allah ya yarda muna fata Allah ya ƙara haɗa mu da ita wata rana. To yanzu wannan aya da a wannan sura da za mu shiga ita ce suratu Yunus alaihi salam, makkiyatun wahaya 109 ayat. Wannan sura ita ce suratu Yunus, saboda a cikinta Allah ya ambaci annabi Yunus a ciki. Allah subhanahu wataala yana cewa falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Suratu Yunus Makkiya ce, yar Makka ce, amma akwai riwayan da aka yi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, kamar yadda Ibn Jarir ya riwaya, kamar yadda Al-Qurtubi ya riwaya cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, na cewa in banda waɗannan ayoyin, waɗanne ayoyi ne su ne? Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمات أو كلمة ربك لا يؤمنون. Waɗannan ayoyi guda uku ɗin, wasu sun ce ana karawa da walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. To waɗannan su ne wanda aka yi magana akai. Akwai riwayar da aka yi daga Alkalbi, ya ce akwai wata aya ma wacce take cewa, wato kenan waɗannan ayoyin su 'yan Madina ne, sauran surar kuma 'yan Makka ne baki ɗaya. Wannan akwai wata riwaya kuma wacce aka yi daga Alkalbi, wacce dai Alkurɗabi din ya kawo ta a cikin tafsir ɗinsa, inda Alkalbi yake cewa in banda aya guda ɗaya inda Allah yake cewa wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. To banda wannan aya, ita kaɗai ce 'yar Madina, sauran duka baki da aya 109 nan dukkaninsu 'yan Makka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa kamar yadda Alhafiz Ibn Murdawaihi yake riwaya da isnadinsa zuwa ga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah qad a'tani ra'iyati ila tawasini a makanat Taurat. Allah Ubangiji ya bani arra'iyat masu alif lam ra ra ɗin nan har zuwa tawasin masu tasin ɗasin ɗin nan, a wannan wajen an bani su kamar matsayin Attaura ne. Abinda wannan tsakanin ya kunsa shine abinda baki ɗaya a Attaura ta kunsa. Akwai wata ruwaya da ta ce a matsayin Injil, wato makanal Injil, a matsayin Injila, abin da waɗannan wuraren suka kunsa, to a nan haka kuma Injil ta kunsa a cikin wannan alif lam ra ɗin nan. Zaka gansu gashi a jere Allah ya kawo su. Zaka ga Yunus, zaka haɗu da Hudu, zaka haɗu da Yusuf, sai ka samu Ra'adi ita mai tasa alif lam mim ra, sai ka samu Ibrahim, sai ka samu Hijri, a jere haka suke Alkur'ani. Waɗannan ra'iyat ɗin kenan. At-tawasin su kuma masu ɗa da sin, su kuma su uku ne, biyu sun yi tasin mim, ɗaya kuma ta yi tasin. An sa ta ɗasin ɗin a tsakiya. Ash-shu'ara ita ce tasin mim, Namli ta ce tasin, sai kuma Ƙasas ta ce tasin mim, su ma a jere suke. Kuma sannan waɗannan surori guda uku su suna da wani abun mamaki. Sun fara ayoyinsu na farko dukkaninsu suna kama da juna. Tasin mim tilka ayatul kitabil mubin la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kaji yadda ta fara? Sai Annamli ta ce tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, ko tilka ayatul kitabi, a tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin hudan wa bushra lil mu'minin. Kaga wannan kenan. Sai kasa sai tasin mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Ku kalli wannan ayan, ijazi na Alqur'ani. Tasin mim tilka ayatul kitabil mubin. Kun ji ayar farko ko? La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ya kare da mubin, ya ce mu'minin. Tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Kaga wancan tilka ayatul kitabil mubin, nan kuma tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin.
Ko sai ce hudan wa bushra lil mu'minin la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kaga sai ka zo tasin mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min nabai Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Kaga duk imani waɗannan ga a jere kuma suke. To wannan ijazi na Alkur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bani arra'iyat ɗin nan zuwa at-tawasin ɗin nan muqamin Injila, haka Allah Ubangiji ya bani. A za mu iya jan ayar gaba? To Juma'a ko? To alhamdulillah mun fara da wannan akai, gobe in Allah ya kai mu za mu tashi farkon suran Alif Lam Ra. Wannan Alif Lam Ra din su ma akwai maganganu da yawa wanda yake kansu a ciki insha Allah ta'ala a darasinmu na gobe. Kuma za mu shiga Yunus, muna kuma ban kwana da Suratu Tauba, muna fata Allah ya sauke ta lafiya. Kuma kar a manta muna kan hanya ne, mu kuma mun fito daga Madina, za fa a zo kuma Makka, dan Fathu Makka jiya gobe, jiya 10 ga wata aka fito daga Madina, an kuma tunkaro Makka kenan insha Allah daga nan har ranar 20 ran da za a shiga Makka insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.